25 sai ƙara lamba biyu suka zama 25. Ai mafi yawan ɗalibai da suke shiga makarantu akan harkar shekaru sai sun yi gyara, ko takardar haihuwa ko kaza ko kaza. Wannan fa har masu zuwa jami'ar Islamiyya ta Madina, da masu zuwa Azhar, da masu zuwa Sudan, da masu kaza, duk inda zaka fita karatu a duniya, inda kana so, sai su sun sa ka'idar su ne, sai ka ga lalle a ka'idodin akwai wanda ka karya, sai ka yi ɗan gyare-gyare. To wannan tunda ba aiki ba ne, ko ba aiki za a baka da shi ba, ba kuma sana'a za ka yi da shi ba, gyaran takardun neman ilimi ne. To wannan malamai suna yin sauƙi. Sheikh Usaimin ya ce wannan babu laifi mutum ya gyara takardunsa don ya je makaranta, amma gyaran takardi don neman aiki, ya ce wannan shine haramun. Domin shi aiki barna za ka yi in ka gyara, ko a gyara maka takardu ka tafi neman aiki, kaga baka iya ba kenan. Amma a gyara ma takardu ka shiga makaranta ka nemi sani, wannan kamar wasila din aka gyara ko, amma gaya shine kuma a ce ka iya karatun da baka iya ba. Yace wannan shine problem. Da aka ka a ba mutum shaida na abin da bai iya ba, amma za a iya taimaka masa ya shiga neman ilimi. Aga cewa wato takardarsa ba ta da kyau, a iya gyara masa takardunsa don ya shiga makaranta ya nemi ilimi, amma ba za a gyara masa takardu don ya yi aiki da su ba. To dan zai aikin da bai iya ba, barna zai. Amma wannan ku dama koyo za shi. Dan wani dan shekara ɗaya da zaka cire ka je ka koyi ilimi, ka gani? Malam, mai tambaya tana cewa shekarunta 18, amma har yanzu bata fara ganin al'ada ba. To dama ai ba da al'ada kaɗai ake fara ibada ba. Shekara 15 idan mutum ya kai, namiji ko mace, to alƙalami ya hau kansa. Ko ya fara al'ada ko bai mafarki ba, ko bai ga alamomi ba, tunda alamomin dama ai guda nawa ne? Guda huɗu ne ko? To daga ci akwai kaiwa shekara 15. To da haka kenan zaki fara ibada da kin kai shekara 15 ko baki fara al'ada ba. Malam, saura kiris a sha ruwa sai al'ada ta yi dawo, shikenan baki da azumin wannan rana, tunda kiris ne, ba wai an sha ruwa ya zo ba. Ya zo daidai shan ruwa, ya zo kafin a sha ruwa, ya zo daidai ana shan ruwa, suna da bambanci aiko. Kafin a sha ruwa ya ɓata azumi, daidai za a sha ruwa fa suka zo tare da shan ruwa. Na?
Azumi ya tsira.
Azumi ya tsira ko? Bayan shan ruwa ma azumi ya tsira. Lokacin shan ruwa ma azumi ya tsira. Tunda ai dama za ma a sha ruwa. Kaga kenan tunda za a sha ruwa a karya azumi, al'ada ta fito ta karya azumi, to kaga shikenan ai abu ya zo daidai kan kari. Amma kafin a sha ruwa, ko da kiris ɗin nan da kika faɗa minti 2 ne ko minti 1, to kin ga shikenan azumin sai kin sake shi bayan sallah, sai kin rama shi. To kafin mu yi addu'o'i, muna maraba da zuwan Malam Ibrahim Zamfara. Malam Ibrahim Zamfara, tunda muka buɗe tafsirin nan shekara 28 da shi aka buɗe. Lokacin da mun tashi nan ma gidansa muke zuwa duk laccoci da karatu, ba ma inda za a yi lacca ko karatu ko waye sai shi gine gidansa ne yake da fili ko da makarantar da za a je can a yi lacca. Ina ga shekara 29 waye nan yake gurin lokaci? Shekara 29. Kowa ya cire shekara 29 a nasa shekaru, mu mu cire 29 mu ga saura nawa. Malam Ibrahim Zamfara, Allah ya saka ma da alheri. An yi hidima sosai ana yi, kuma Allah ya saka da alheri. Kuma ya zo da saƙon ɗinkin kayan marayu maza 100, mata 100 daga Alhajiyal. To Allah ya saka da alheri da wannan saƙo na ɗinkakkun kaya na maza guda 100 da mata guda 100. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara arziki da wadata. Gudunmawa da addu'o'i, akwai 15,000 daga Tatako, Allah ya biya mishi bukatunsu. Akwai 1,000 a taya ni addu'a kan sana'ata. Ƙur'ani guda huɗu a mun addu'a. 5,000 daga Aishatu, Allah ya biya bukatuna. 500, Allah ya bani mata ta gari. 1,000, Allah ya biya mun buƙata ta ta gari. 250,000 daga Dr. Aminu Yaguda, Accountant General, kuma shi ya ɗauki nauyin saka wannan tafsiri ɗin a Vision MF Radio FM. To Allah saka mata da alheri. 2,000 ina neman jari. Ƙur'anai guda takwas daga wani bawan Allah. 1,000 a yi min wa iyayena addu'a. 1,000 a sa asusun marayu. 3,000 bashi ya mun yawa. Mace ɗaya ta musulunta yau, sunanta Gibrila, Gibriliya komi Gabriel. Ta Dawo Maryam Gabriel daga Kaltungo ta zo. Insha Allah gobe mun ce duka a tara waɗanda suka shiga addinin musulunci, kusan su 60 ko? Kusan su 60. Gobe mun ce a tara su, insha Allah za mu yi musu jawabai na musamman da zai ƙara ƙarfafa su a cikin addinin musulunci. Gobe ne ko? Yawa, gobe a gidan marayu na Tumfure. A taya ni da addu'a, iyayena da yarana sun rasu. To Allah biya, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Malam, na daɗe ina a caɓa, Allah ya hore min nawa. To Allah ya hore ma naka. Bashi ya mun yawa, Allah ya baka hanyar biya. Shekaru 4 ina fama da ciwon ido, Allah ya kawo sauƙi. Na fara karatu, Allah ya ba da sa'a. Da sauran bukatu na jama'a duka muna roƙon Allah, muna tawassali da sunansa masu girma da siffofinsa maɗaukaka. Duk mai buƙata ta alheri Allah ya biya masa, duk mai damuwa Allah ya yaye masa. Allah ya mana rahama, Allah ya ji kanmu, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cikin bayansa yantattu a cikin wannan wata. Abinda Allah yake raba na alkhairi, Allah ya sa da rabon mu a ciki, da mu da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya kare musulunci ko ina a duniya. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la